Ana zuwa ana raba mana hatsi kama an ci mu da yaƙi. Ya jama'a, ina da 'ya'ya America suka aiko mani wannan takardar, wannan clip ɗin, cewa ana zuwa ana rarraba mana hatsi. Yara abin yana ƙona musu rai. Ya jama'a, ba abin da iyayenmu suka bar mana gado ba kenan. Mu 'yantattu ne, ba bayi ba. Abin da za mu ban ma 'ya'yanmu kenan. Mun ba da ƙuri'a, an zo ana abin nan ɗinmu kamar bayi, ana jefa mana hatsi, sannan mu ce mun yarda. Bai kamata ba. Kuma ya jama'a, abin da nake cewa matasa, matasa, ku buɗe idon ku. Maimakon kuna tambaya a ba ku aiki, a ba ku abubuwa, kuna rububi, kuna ansar takeaway. Wannan wulaƙanci ne wanda yaranmu suke gaya mana cewa, "Baba, me yasa haka?" So ya jama'a, mu tashi mu buɗe ido. Muna da rashin tsaro. Yau shekaran mu na 16 ana yaƙin Boko Haram. 'Yan bindiga yau shekara 11. Yaushe za a ƙare? Yau General Maharazu Tsiga kwanan shi 52 a daji. An biya kuɗi ba sako shi ba. General da ya makasan nan aiki shekara 30 da wani abu. Ina kira ga waɗanda suka yi wannan ta'adi, kuna jin mu, kuna kallon mu, ko dan darajar watan nan, ku bar wannan kuma ku sako da dattijan nan da duk mutanen da kuka riƙe a daji. Ba gadon mu kenan ba. Mu Fulani ba a san mu da wannan ba. Ya aka yi muka zama haka? Mun shiga daji da malam jihohuna guda 10, guda bakwai, guda takwas. Saboda haka arewa babu lafiya. Kan mu yadda a mai da mu bayi. Mu yantattu ne. Ƙuri'unmu ta kawo gwamnati. Mu tambayi gwamnati ta ba 'ya'yanmu aiki, ta yi mana abubuwa, ta kawo mana tsaro a ƙasa. Ba mu yi layi ba muna rububi muna ansa shinkafa, ana mana rawa cikin azumi.